Kiwon lafiya, ciwon ciki yayin al'ada wato menstrual cramp, dalilai da magungunan shi. Ciwon ciki yayin al'ada dai wani matsala ne da yawancin mata ke fama da shi. Mafi akasari 'yan matan da suka fara yin al'ada sabo sun fi fama da shi. Idan mace na girma matsalan kan ragu, har in ma ta yi sa'a ta rabu da shi gaba ɗaya. Dalilin da ke kawo shi shi ne matsuwar mahaifa. A yayin da mace ke al'ada, mahaifarta kan matsu sannan ya takura hanyar jinin da ke kusa da shi. Wannan takurar na hana iskar oxygen shiga mahaifar na ƙanƙanin lokaci. Wannan rashin iskar shi ke kawo wannan ciwon ciki. Wasu daga cikin waɗanda suka fi fama da shi a cikin mata sun haɗa da 'yan mata ƙasa da shekara 20, 'yan mata da ke fara balaga daga shekara 11 ko ƙasa da haka, zubar da jini mai yawa yayin al'adar, rashin haihuwa. Alamomin ciwon cikin kan zo da wasu abubuwa kamar haka: Abu na ɗaya, ciwon baya da cinyoyi. Abu na biyu, tashin zuciya da amai. Abu na uku, haɗa zufa. Abu na huɗu, jiri. Abu na biyar, gudawa ko sakakken bayan gida. Abu na shida, ɗaurewar ciki. Abu na bakwai, ciwon kai. Abu na takwas, lalacewar ciki. Wasu daga cikin hanyoyin magance shi a gida sun haɗa da zama cikin ruwa mai zafi na ɗan lokaci, wato sit bath, gasa ƙasar cibi da ruwa mai ɗumi ta hanyar amfani da ruwa mai zafi a gora ko tawul da makamantansu. Ƙoƙarin ganin likita in har abin ya tsawaita. Wasu daga cikin hanyoyin da za a bi don rage shi kuma sun haɗa da yawaita cin 'ya'yan itace wato fruits ko ganyayyaki wato vegetables, rage cin abinci mai maiƙo, abinci mai caffeine wato sinadarin coffee da gishiri da kayan zaƙi, motsa jiki akai-akai, rabuwa da shan taba, rage shiga damuwa wato stress. A ƙarshe kuma, duk lokacin da matsala ta dame ka, kar ka zauna a gida, ki yi ƙoƙari ki ga likita cikin gaggawa. Allah ya ƙara mana lafiya sannan ya sa a yi da sa'a. Allah ya ƙara mana lafiya.